Watan Zulqa'adati da Zulhijja da Almuharram da Rajab su ne watanni guda huɗu daga cikin watanni 12 na shekara waɗanda Allah ta'ala ya ware su, ya ƙara musu wata daraja ta musamman. A cikin waɗannan kwanaki guda 70 na aikin haji, alhajju ashhurun ma'lumat, ya fara daga 1 ga watan Shawwal, wanda muke kira ranar ƙaramar sallah, yana ƙarewa da 10 ga watan Zilƙa'adati, wanda muke kiransa ranar babbar sallah. In ka lissafo waɗannan kwanaki, za ka samu kwana 70 cur. Waɗannan kwanaki 70 su ne Allah ta'ala ya kira su alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. A cikin waɗannan kwanaki guda 70, sai Allah ya ware goman ƙarshe, cikon kwana 70 ɗin, goman ƙarshe shine kuma goman farko na watan Zulhijja. An tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, ko Annabi alaihi salatu wassalam ya ce masahabbai, ma min ayyamin, babu wasu kwanaki kaf a tsawon shekara. Muna da kwana 360 in wata kowanne ya cika, wata 12 in ya cika, muna da kwana 360 a shekara. To duka kwanakin nan guda 360, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min ayyamin, babu wasu kwanaki cikin kwanakin shekara kaf, al'amalu salihu, wanda aiki mai kyau, fihinna, a cikinsu, ahabbu ilallah, wanda ya fi soyuwa zuwa ga Allah, min hazihil ayyamil ashir, kamar waɗannan kwanaki guda 10. Babu wasu kwanaki kaf da Allah yake so ya ga bayinsa sun koma gare shi, sun nace masa, sun bauta masa, sun kaɗaita shi da bauta, sun je ƙofofinsa na alkhairi suna ta neman rahamarsa da jin ƙansa da afuwarsa da rangwamansa da albarkarsa da alkhairinsa da falalarsa da arzikinsa da yake saukawa irin waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Har ma malamai suka ce, to da goman farko na Zulhijja da goman ƙarshe na Ramadana, wanne ya fi kenan? Domin yadda muka fahimci girman goman ƙarshe na Ramadana, ba mu fahimci girman kuma goman farko na watan Zulhijja haka ba. Da haka za ka ga a Ramadana a ƙarshe, saboda akwai daren Lailatul Qadari, wanda daren Lailatul Qadari kuma khairun min alfi shahar. Wannan dare in kai muwafaka ka dace, Allah ya karɓi abin da kai komai ƙanƙantansa a wannan dare, Allah zai ninka maka ladan ka shekara 84 da wata 6 kana bauta masa. Wannan yasa in Ramadana ya zo, za ga kowa ya ci ɗamara, ya dage, ana cika masallatai wajen yin sallah da kuma tahajjudi da ƙiyamu Ramadan da makamantansu. To amma waɗannan kwanaki sai aka ce to su waɗancan dararen aka fifita, su kuma waɗannan ranakun da safe aka fifita. Domin a cikin waɗannan kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja, a ciki akwai yawmut tarwiya. Ranar 8 ga watan ana kiranta yawmut tarwiya. Ranar 9 ga watan ana kiranta yawmu Arafa. Ranar 10 ga wata ana kiranta yawmul hajjil akbar. Waɗannan kwanaki guda uku, kwanan tarwiya ko daren tarwiya ko ranar tarwiya da ranar Arafa da kuma ranar alhajjul akbar. Waɗannan kwanaki guda uku kowanne yana da wata daraja ta musamman a wajen Allah subhanahu wata'ala, wanda ya sa su suka fifita in aka kalli ɓangaren wato da rana. In an kalli ɓangaren da daddare, sai a fifita goman ƙarshe na Ramadan. In an kalli ɓangaren rana kuma, sai a fifita goman farko na watan Zulhijja. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hazihi al-ayyam al-ashr. Babu wasu kwanaki da ayyukan kirki suka fi soyuwa zuwa ga Allah a cikinsu kamar waɗannan kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja. Sai sahabbai suka ce, "Ya Rasulallah, walal jihadu fi sabilillah? Har da jihadin ɗaukaka addinin Allah shi ma bai kai wannan kwanaki guda 10 ba?" Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, walal jihadu fi sabilillah. Kai har jihadin ma na ɗaukaka addinin Allah bai kai ka zage dantse a cikin waɗannan kwanaki guda 10 domin neman yarda Allah ba. Sai ce, illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji min zalika bi shay'in. Sai dai mutumin da ya fita jihadin da ransa da dukiyarsa bai dawo da komai ba, a can ya rasa ran, a can ya rasa dukiyar. To wannan ne ake jin ko ake ganin zai iya daidaita da wanda ya zage dantse a waɗannan kwanaki guda 10 masu zuwa na farkon watan wato Zulhijja. Abubuwan da ake so mutum ya mai da hankali a kansu abubuwa ne guda 10. Wani ya shafi alhaji wanda ya je aikin haji, kamar misali yau tarwiya a ranar alhazai, musamman masu tamattu'i, a lokacin suke yin ɗamara, suke yin harama, suke niyyar aikin haji, domin su fita su je su kwana a Mina tare da masu tamattu'i da masu ifradi da masu kirani. Su dama masu kirani sun ɗauko haji da umara a haɗe, da haka suna cikin ihraminsu ba su kwance ba. Haka nan masu ifradi sun riga sun ɗauko harama su tun daga miƙati cewa haji za su yi, da haka ba za su kwance ihraminsu ba har sai an yi haji. Shi ko mai tamattu'i dama ya ɗauko zai yi umara daban, sai ya gama umara kuma ya zo ya haji daban. Don haka shi sai ya gama umararsa, ya sa rigarsa, ya yi harkokinsa, in ya jira ranar wato 8 ga wata, to sai ya mayar da ihraminsa, ya ƙulli niyyar hajji, ya ce labbaika hajjan, ya harama haji. Daga nan za a kwashi alhazai domin su tafi Mina. In an je Mina, a can za a yi azahar, a yi la'asar, a yi magariba, a yi isha, kowanne raka'a biyu biyu, amma ba a jam'i. Ma'ana ba a jam'i, ba a haɗa azahar da la'asar da magariba da isha, sai dai a yi azahar a lokacin ta raka'a biyu, la'asar a lokacin ta raka'a biyu, magariba a lokacin ta raka'a uku, isha a lokacin ta raka'a biyu, asuba a lokacin ta raka'a biyu. In an wayi gari, to kuma an wayi gari rana Arafa. Daga nan alhazai za su yi wanka, su motoci a kwashe su domin isa da su filin Arafa. In an isa filin Arafa, a nan ne kowa kuma zai ɗan huta kafin azahar ta yi. Da azahar ta yi, rana ta yi zawali, za a zo a yi sallar azahar da la'asar, a yi jam'i kuma a yi ƙasaru. Ma'ana a haɗa azahar da la'asar a lokacin azahar. Ba za a jira lokacin la'asar ta yi ba, a lokacin da aka yi azahar nan take za a tashi a yi la'asar, kuma azahar ɗin raka'a biyu za a yi. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ai ka zo ƙarshen zikiri kuma. Ita ake so kai ta maimaitawa ranar Arfa, kai ta maimaita ta ranar Arfa. In ka gaji, sai kuma ka koma addu'a, kai ta roƙon Allah buƙatunka na duniya da buƙatunka na lahira da na ƙasarka da na al'ummarka da na ‘'ya'yanka da na al'ummanka da na gidanka da na ƙasarka. Ai ta wa Allah magiya, ai ta masa kirari, ai ta roƙonsa, saboda ranar Allah bonus yake yi. Zai ce wa mala'iku, waɗannan da suka taru me suke yi? Ya fa sani. Su ce, Allah, sun zo ne suna neman gafara kai. Ce, to ku shaida duk na gafe musu. To kai da baka samu damar zuwa hajji ba, maimakon a bakka haka, sai aka ce to kai azumi kai kuma a ranar Arfa ɗin. Wanda shi alhaji kuma shi ba zai azumin ranar Arfa ba. Kun ji wani abu mamaki. Shi wanda yake filin Arfa, shi ba zai azumin ranar Arfa ba, saboda abubuwan sai su yi masa yawa ai. Ga gafara ranar Arfa, kuma wannan gafarar da za a yi wa mutane ta shekara biyu biyu, wannan ta shafi wanda bai je filin Arfa ba. Kai kuma sai aka ce to sai ka ɗau azumi a ranar Arfa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya azumin ranar Arfa na nafilan nan, Allah zai kankare masa zunubin shekara ɗaya da ya wuce da kuma bonus na shekara ɗaya mai zuwa. Wannan shine damar da za ka samu ka more ranar Arfa. Ƙananan zunuban da kai duka Allah ta'ala zai goge su. Dama Allah ba so yake maka azaba ba. Ba so yake maka azaba ba, kai kake jawowa. Dan da so yake ya ƙona ka ko so yake maka azaba, sai ya ce in kai ɗaya mummuna a rubuta ɗaya mummuna, in kai ɗaya kyakkyawa a rubuta ɗaya kyakkyawa. Amma sai ya ce man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha.
Wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha. Wanda ya abin kirki a rubuta masa 10, wanda ya abin tsiya a rubuta masa ɗaya. Kai ka san so ake a jikanka, inda so ake sai a ce kawai kowane ya rubuta ɗaiɗai, kai kuma ka sayar da za ka yi. Amma duk abin kirkin da kai, Allah ya ce wa mala'ikan da ke rubuta lada ya rubuta ma 10. Shi kuma alhaki ɗayan nan da kai, ɗayan nan za a rubuta maka, shi kuma lada goma goma. To idan Allah ban da sakacinmu, ya za ka yi ka bari mai ɗaya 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 irin jayi mai goma goma, har a ce an cika laifuffukanka, littafan laifuffukanka an cika su fal, amma na aikin lada ba a cika ba? So da ayyukan lada sai an yaƙi zuciya ake yin su, sai an daure ake yin su, sai an cije ake yin su, sai an yi haƙuri ake yin su, sai an yi juriya sannan ake iya tashi a aikin kirki. Da haka daga cikin wannan shine abin da alhazai za su wuni a wannan gurin. Kuma wani abin mamaki, sai rana ta faɗi alhazai za su bar gurin, amma ko ba za su yi magariba a gurin ba, ba za su yi isha a gurin ba, ko da sun kai ƙarfe 10n dare, sai sun je Muzdalifa. Can kuma Allah yake so a je a kwana. Sai an je Muzdalifa sannan a yi magariba, a yi isha. In an yi magariba a Muzdalifa, an yi isha, ita ma za a yi jam'i ne, kuma ishan za a yi mata ƙasaru ne, a yi magariba a isha jam'an wa ƙasran. To daga nan Muzdalifa ba hema, ba gado, ba katifa, ba rumfa, ba tabarma, kai ko gurin abinci babu a Muzdalifa. Shi yasa sabon alhaji yake shan wahala. Shi ko tsohon alhaji wanda ya san wahalar da ake ci a Muzdalifa, duk da ya ga wani burodi ko ya ga wani ruwa ko ya ga wani lemo, sai ya ƙoƙari ya sa shi a jaka ya daure, dan ya san Muzdalifa babu hotel a Muzdalifa, babu ɗaki, babu, saboda Allah so yake nuna maka fa baka fa isa ba. Da mai kuɗi da talaka da mai mulki, zaka ga na ga gwamnoni a gurin a kwance a ƙasa. Na ce, "A Excellency," ya ce, "Gafarta malam." Na ce, "Allahu akbar." A kwance a ƙasa wallahi, a kan kwali, sai da ba ta ba muna ba katifa. Duk da ka samu guri kaga dan wani tudu tudu ko wani kwari kwari ko wata ƴar ƙasa ƙasa ka dan baje ta, sai kawai ka kwanta. Kuma haka Annabi alaihi salatu wassalam ya da manyan sahabbai. Kaga to kai waye? Malam, a Muzdalifa zaka san Allah Allah ne, ka gane kowa ba kowa ba ne, irin kwanciyar kabari ne. Haka za ga kowa a kwanci, saboda kwana ɗaya ne, ba za a yi hema ba za to kwana ɗaya za a yi hema. A ce so ɗaya ake kwana a shekara a gurin, an yi hema wa zai amfane ta? So da haka gurin yake. A nan za a kwana. In an kwana aka yi sallah asuba a nan, daga nan kuma sai a ɗaga hannu a kalli gabas, a yi ta wa Allah kirari, ana neman bukatu. Yana cikin gurare guda takwas da in alhaji ya fahimce su, guraren da ake amsa addu'a a cikin aikin haji, gurare takwas. To wannan gurin yana daga ciki. Bayan an gama sallah asuba, kafin a tafi jifa, ka tsaya a nan ka ɗaga hannunka ka kalli gabas, kai ta kwararawa Allah kirari: Allah, ina da damuwa, Allah, ina da buƙata, Allah, kai ne kaza, Allah, kai ne kaza. Sai ka ga rana ta leƙo, daga nan sai ka tafi jifa. To a wannan kwana na 10, washe garin kwanan alhajjil akbar, su alhazai da suke filin haji za su yi abu biyar a ranar. A ranar za su je su jifa, su jefa tsakon kwani guda bakwai. Kowace tsakuwa sai ka ce Allahu akbar, sannan za ka jefa ta, kai jifan shaidan. Saboda Annabi Ibrahim shine i jefi shaidan a ranar. Mu kuma sai aka sunnanta mana mai koyi da Annabi Ibrahim. Lokacin da Allah ya jarabci Annabi Ibrahim da jarabawa wadda ba kowa za a iya masa ya ci ba, ɗansa ɗaya tak da Allah ya ba shi a lokacin, Annabi Ismail, ya mafarki, Allah ya ce yanka shi. A yanka shi, Allah ya ce yanka shi. Ce to shikenan. Da safe ya ce, ya kai ɗana, jiya fa na yi mafarki ina yanka ka, ma san mafarkin annaba gaskiya ne. Ya ce, ya abati fa'al ma tu'mar. To baba, me kake jira kuma? An ce ka yanka ni, me kake jira? Wasa wuka ga wuya. Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Kowa ya miƙa wuya. Sai shaidan ya zo ya ce Annabi Ibrahim, wannan abin fa da kai mafarki ba gaskiya ba ne, kan fa kai kuskure ka je ka kashe ɗanka a banza, ni ne na sa maka wasuwasi. Ce kai, tafi ka ban guri. Shaidan ya ƙara zuwa, ina fa yi maka magiya, kaf kai ɗa, kaf fa kai da a yanka ka, kai kakkai da ka yanka ɗanka. Shine ya ɗauko dutse ya bi shi ya jefe shi. Guri uku ya jefe shi. To sai Allah ya sanya gurin, saboda kafar shedan a lokacin sai da ta burma gurin saboda girman jifan da Annabi Ibrahim ya masa.
To sai Allah ya sanya wannan gurin ya zama shine ake jifa. Jifan shi Annabi Ibrahim shi da ya jefi shedan ya same shi. Mu kuma yanzu koyi muke da Annabi Ibrahim. To babanmu Annabi Ibrahim ya jefi shedan a gurin nan. Sai aka sanya mana cikin aikin haji, kai ma an ka zo ka samu tsakuwarka ƴar ƙarama da tafi girman gujiya ba. Ba wai so ake a nemi katin katin duwatsu ba, za ga wasu alhazai har da gwafa suke zuwa. Wannan ai wasa ne. Ka ga mutum ya ɗauki katon dutse, wai shi yana ga kamar ɗan ƙanƙanin nan, wai ai shedan ba zai ji zafi ba. Da haka sai ya nemi gungume mai jefa, wani ma sai ya sa gwafa. Na ce yanzu kai fi sabilillah Alhaji, wa ka gani da gwafa a nan? Wai ai so yake ya taɓe sosai. Na ce aba, ka aje gwafarka. Ba wai ainihin jifan ne muhimmi ba, iqamatu zikirillah. Allahu akbar inda zaka ce Allah yake so. To a ranar alhazai za su yi wannan, su jifa, su yanka, su aski. Sannan su gangaro Maka, kilomita 5 ne zuwa 6 daga nan zuwa Maka. Kuma mafi yawan alhazai a ƙasa ake tafiya don ba motocin ma mafi yawa. Sai ka zo kai ɗawafi, kai sa'ayi. In kai ɗawafi kai sa'ayi, ka je kai wankanka, ka sa kayanka na gida. Kafin rana ta faɗi sai ka hawo mota ka dawo Mina. Za a yi kwanakin Mina guda 3 wanda ake kiransu kwanakin jifa. Wannan ya shafi alhajin da ke can. Wanda kuma yake nan gida, shi kuma a ranar babbar sallah, a ranar zai yi me? A ranar za a fito a yi sallar idi, wanda suke da hali su yanka raƙuma ne, shanu ne, awaki ne, tumaki ne, domin a yi layya. Waɗannan dufa a cikin waɗannan kwanakin guda 10 ake. So in kana da dama ka yi saukar Ƙur'ani a cikin wannan kwanan guda 10. Kullum ka yi izu 6, ka yi sauka ranar daren sallah. In za ka iya ka yi azumin kwana 9, ka fara daga 1 ga wata zuwa 9. In za ka iya kullum ka yi abincin sadaka ka ba talakawa, ko ka nemi wasu masu kuɗin haya, ko masu kuɗin bashi, ko masu larura, ka taimake su a wannan lokacin su yi maka addu'a. Duk abin da kai a kwanaki 10 nan, ninka maka za a yi ninkin ba ninkin. In salati kake wa annabi ƙara, in istighfari kake ƙara, in hailala kake ƙara, in iyayenka kake bi ƙara musu biyayyar, in zumunta kake ƙara yawan zumuntar, idan maƙotanka ne ƙara kyautata musu, in kasuwa ce ka ƙara yin ragi. A ce Alhaji muka kayi ragi, ya ce kwanaki 10 ne da Allah yake karɓa aikin alheri, da haka na zabge kayana, kowa ya zo ya siya da arha domin Allah mu ma ya yafe mana. In wani kake bi bashi ya kasa biya, yafe masa. In wani ne ya cuce ka, yafe masa, saboda kai ma yafiya kake nema. Mu yi ƙoƙari mu yi amfani da waɗannan kwanaki guda 10. Muna da buƙatu da yawa namu na kan kanmu, da na 'ya'yanmu, da na matanmu, da na gidajenmu, da wannan ƙasar tamu Najeriya tana buƙatar addu'a. Tana buƙatar addu'a. Kullun zaɓe ake, kullun zaɓe ake. To muna buƙatar addu'a, Allah ya shigo lamarin nan. Kullum mu ta addu'a, Allah ya shigo cikin lamarinmu. Allah ka yafa zunubanmu, Allah ka kankare kurakuranmu, Allah ka yi mana gafara, Allah ka yi mana afuwa, Allah ka ji kanmu, Allah ka yi mana arziki duniya da lahira. Allah ka raba mu da asarar duniya da lahira. Allah ka yi mana albarka, ka wa matanmu albarka, ka wa 'ya'yanmu albarka, ka yi wa nomanmu da kiwonmu da kasuwancinmu albarka. Allah ka yi mana arziki, ka sa mu bi ka da arzikin, ka yi mana wadata, ka sa mu bi ka da wadatar, ka ba mu lafiya, ka sa mu bi ka da lafiyar, ka ba mu yalwa arziki, ka sa mu bi ka da shi. Allah muna roƙonka kai mana afuwa, kai mana gafara, ka ji kanmu, ka gafarta zunubanmu, iyayenmu da suka rasu Allah ka yafe musu, masu rai mu da su Allah sa mu cika da imani. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka sa mu yi kyakkyawan rayuwa, mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah sa mu gama da duniya lafiya. Wa qumu li salatikum.